Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, wannan wasu jeren giyar takaitattun tattaunawa ce da za su na riƙa zuwa lokaci bayan lokaci, a lura da matsalolin tauhidi da mutanen ba suke ciki. Ito yau shine a rana ta Lahadi 17 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wacce kuma ta yi daidai da 20 da ainihin huɗu ga watan goma, wato Oktoba kenan, shekara ta 2021. A yau mun haɗu ne da wasu 'yan yara ƙanana guda biyu da suke talla. Muka tattauna da su kuma muka ji abin da ke tare da su na matsaloli a cikin tauhidi, kuma muka yi iya ƙoƙarinmu wajen bayyana musu tafarkin da ya kamata a ce sun kasance. Wa'annan dai za ku ji matsalolin da ke tare da su, kuma wannan yana ƙara nuna mana a buƙatuwar mutane zuwa ga sanin tauhidi, bautar Allah shi kaɗai. Za mu sadar da ku da wannan sauti insha Allahu ta'ala daga kasuwar Mina, daga babbar kasuwar Mina. Ko shiga gida da na fita gida.
Da na shiga bayi da na
Da na shiga bayi da na fitowa. Amma ba a gaya muku cewa akwai wasu mutane ana ce musu yan hakika masu bauta ma inya? Ba a gaya muku?
Ni dai kayan ban ko kayan fa shiga islamiyyar sun fara an ana gaya masu.
To amma dai ai kuna ganin wasu sun sa irin hoton wannan mutumin a cikin kasuwannin da yawa. To su ne ake kira yan hakika. Su suna cewa wai Inyas ke ke ba su ciniki, ke ke ba su lafiya in ba su da lafiya, ke ke azurta su.
Ko wani yana ana ce masa Abdullahi yana da zane haka ya manta ya manna irin hoton nan a nan.
Eh, to wa'annan su ne ake kiran su yan hakika, yan baya Inyas, haka suke kiran kansu. Kun gane, ba a bauta ma wani Allah.
Sai dai in yi.
Haka suke cewa, suna cewa ma Inyas ne Allah. Yawwa, kin ga ke kina kan fitra. Allah ne ya halicce mu kuma shi ke azurta mu.
In zai ba mu rashin lafiya ya ba mu
Allah ne ya halicce Inyas, kin gani? Allah ne ya halicce shi. To Allah shi kadai ake bauta ma, ba a mai tarayya da kowa.
Da shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Eh, ba a bauta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ana bin sa ne, duk abin da ya ce kai sai kai, abin da ya hana ka kuma ka bari, amma ba a bauta mishi. Kun fahimta? Har Annabi ma sallallahu alaihi wasallama ba a bauta mishi. Kun ji ko? Yawa. Bauta ma annabawa yana daga cikin kafirci. Allah ya ce wala ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyina arbaba aya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Allah ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai umarce ku ku riki mala'iku ne da kuma annabawa ku riƙe su a matsayin ababen bauta ba. Sai shin zai umarce ku ne da kafirci bayan kun kasance musulmai? Kenan alaikum salam. Alhamdulillah, ya ka alhamdulillah. Yawa, na gode, Allah ya ba da sa. Kenan wannan ayan tana nuna mana cewa mutum ya bauta ma annabi ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kin gane ko? Kenan ba za a ce a bauta wa annabi ba, Allah kadai ake bauta ma. Kin ji ko? Kin gane ko? To wannan kuskure ne a ce ana bauta wa Allah kuma ana bauta wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? To ku yi ƙoƙari bauta ma Allah shi kadai ba da abokin tarayya. An fahimta? Allah ya ba ku
Yanzu Allah ba abokin Annabi Muhammad ba ne?
A Allah ba abokin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Allah shi mahalicin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Allah shi baya da aboki.
Shi ya halittu Annabi ke.
Shi ya halitto Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah bai da aboki, bai da uwa, bai da uba, bai da ɗa, kuma baya bacci. Gane ko? Eh, Allah shi ne shi kaɗai ne. Allah ke kul wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ce ka ce shi Allah shi kaɗai ne, shi kaɗai ake nufi da bauta. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba ko ba haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ko babu wani wanda ya kama da shi. Kun taba gana an ce wannan mutumin ya kama da Allah? To saboda Allah shi kaɗai ne.
Amma wani kwana da ya kamar ya yi waƙa cewa Allah da Annabi wai an taɓa ji sun rabu.
Eh to, fadan bege kun ga shi ba malami ba ne, kun gane? Shi dai kawai mai waƙa ne, mai disco ne shi. An fahimta? Allah da annabi ba su rabuwa. In aka yawa ba su rabuwa, manufa in aka ce kai imani da Allah, a'a, aka ce kai imani da Allah, to dole ne kuma kai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Amma ba wai ana nufin kowane lokaci suna raye suna tare, ga zatin Allah shi ma ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba haka ba ne. An fahimta? Shi zatin Allah yana sama, Allah baya cakuduwa da halittunsa. Kun fahimta ko? Eh, maganan fadan bege da ya ce wai Allah da Annabi an taɓa jin sun rabu, to wannan magana ce idan za a yi tawilinta ta fuska biyu. In aka ce dole sai ka yi imani da Allah da manzon Allah, wannan haka ne. Amma in yana nufin cewa wai da Allah da Annabi kowane lokaci suna manne da zatin Allah da zatin manzon da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce suna na haɗe. An fahimta? To wannan ƙarya ne. An fahimta ko? Shi Allah yana sama, amma kuma iliminsa da jinsa da ganinsa da ikonsa suna ko'ina. An fahimta? To sai mu ci gaba da bautawa Allah shi kadai ba tare da yi masa tarayya. An ji? An fahimta? Barakallahu fi. Yawa, Allah ya muku albarka, Allah ya baku kasuwa. Na'am, a abba. Alaikum salam. Ya aiki, ya sukul? Ai kun gama ku. To Allah ya sanya albarka. Alaikum.